Hannu Baba ya ɗaga mata alamun ta tsaya inda take. Hakan ya sa a natse ta gyaɗa mai kai tana haɗiye miyan da ta ji ya katse a bakinta. Ƙirjinta na bugawa still ganin Baba. Tsallaka titin Baba ya yi a hankali ya ƙarasa daidai inda take yana kallonta a hankali da kuma sauri. Tana ɗari-ɗari ta ce, "Baba, ina wuni?" Ba tare da ya amsa ba ya kai hannun shi ya kama hannunta kamar wata 'yar ƙaramar yarinya 5 years. Ya shiga dudduba titin sannan ya tsallako da ita. Yana tafiya da ita suka shiga layinsu, ko kunyan jama'an unguwansu bai ji ba. Gam ya riƙe hannunta yadda kasan idan ya saki hannun za a ɗauke ta ne. Suka shiga tafiya tana bin shi a hankali kanta a ƙasa har zuwa gida. Buɗe gate ya yi ta shiga sannan ya shigo shi ma tare da sakin hannunta ya maida ƙofan ya rufe sannan ya ce. Ya maida ƙofan ya rufe sannan ya ce, "Ya aka yi kika yi latti baki dawo ba?" Wani kalan irin azuwan zuciya ta sauke, kana ganin ta kasan ita ma duk a tsorace take, yanda ƙirjinta ke bugawa har a idanunta kake gani. Lips nata har rawa-rawa suke, ta ce, "Baba, ban samu keke ba ne ba kwata-kwata, shine na dawo a ƙafa." Cikin fushi kamar zai rufe ta duka ya ce, "Me yasa baki kira ni kin gaya min baki samu keke ba?" Dan hawayen da take riƙewa ne ya sauko mata, duk ta ruɗe. Ta shiga tura hannunta cikin jaka, hannunta ta ciro wata 'yar Tecno phone tsakanin toilet ta nuna mai ta ce, "Baba, wayana ya faɗa cikin zoɓon da muka yi ne, shine Mama Inti ta ce na buɗe na je na sa a shinkafa, sai da zan tafi na ɗauko. Na haɗa na kunna ta kunnu amma ana ta kira bana iya ɗauka, har mama ta kira ni ban iya na ɗauka ba. Baba, ka yi haƙuri don Allah." Ta ƙarashe maganan tana sauke kanta ƙasa, hawaye na sakkowa daga idanunta. Yana sauka a ƙasa, gabanta faɗuwa kawai yake saboda tsoro. Nan ajiyan zuciya Baba ya sauke yana kallon ta still ya ce, "Ba ni wayan." Da sauri ta miƙa mai, karɓa ya ce, "Wuce ki je ki cire kaya ki wanka ki ci abinci." Gyaɗa mai kai ta yi ta juya a hankali ta wuce. Ɗakinsu ta shiga, Nana ta biyo ta, don a duniya Nana na son Yasmin sama da kowa a gidan. Don Yasmin na kawo mata kayan daɗi. Da sauri ta ce, "Anty Yasmin, sorry Baba ya sa kin yi kuka. Na ce ki dawo ni kaɗai na kuka idan na faɗa miki." Wani kalan murmushi Yasmin ta yi ta kai bayan hannunta ta goge fuskanta, da sauri ta ce, "Na daina." Sannan ta zauna kan katifarsu da sauri, ita ma Nana ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Anty Yasmin, Baba ya siya min yogurt kuma na rage miki na, bari na kawo miki." Ganin za ta tashi ya sa Yasmin da sauri ta riƙe mata hannu ta ce, "Tsaya tukunna." Ta ce, "Ya jiki, kin warke? Na kawo miki cake da zoɓo?" Da sauri Nana ta sauka daga kan gadon tana tsalle sosai. Yasmin ta buɗe jakan da ta dawo da shi ta ciro cupcake guda ɗaya ta bata da zoɓo na gora. Daidai nan Ammi ta shigo ɗakin. Ganin su ya sa Ammi ta ce, "Sai ya shigo ya ga baki wankan da ya ce ki yi ba, kika zauna kina biye wa Nana." Da sauri ta tashi, hakan ya sa Ammi ta kalli Nana da ta shiga buɗe ledan cake ɗin ta ce, "Ki dai ci a hankali, don kika fara zawo da ubanki zan barki. Na san ba zai ji ƙyashin wanke kashin yaran shi ba." Dariya Nana ta hau yi tana kallon Ammi cike da yarinta ta ce, "Ammi, ai Baba na wanke min kashi idan na yi abu ya kuma je bayi ya zubar tuntuni." Tsaki Ammi ta yi ta wuce ta fita daga ɗakin, ita kuma Yasmin ta ɗaura zani ta sa hula a kai ta fito waje. Bucket ta ɗauka na ruwa ta kai bayi sannan ta dawo ɗakin. Yaya ta shigo ta same ta zaune a tsakar falo tana cin tuwo ta ce, "Yaya, ina wuni?" Kallonta yayi ta yi tare da washe baki ta ce, "Sannu 'yan nan, jibi dukkin bikin zuru-zuru saboda fitinar ubanki. Allah dai ya kyauta. Allah ya kawo miki ƙarshen fitinar mahaifin nan naki, ki sami miji ki aure ki bar mai gidan shi, sai mu ga yanda zai iya zuba miki ido. Je kiki wankan ki kafin ya fito ya miki wani sabon faɗa." Murmushi ta yi ta miƙe tsaye ta fice, ya ta bi ta da kallo. Yarinya har yarinya, amma fitinan ubanta ya sa har yau ko mashinshini ba ta da shi. Sai sa ita ta yi alkawari duk iskancin Baba ya yi amma wallahi ba ta bari ya hana sa'anta sakat ba. Idan saurayinta ya zo zance tura ta za ta yi, Sa'adatu ce kaɗai ɗiyarka mace, don haka ba za ta bari ya cuci rayuwanta ba. Shi dai nashi yaran Yasmin da Farida da Nana Ƙarama ya ci gaba da musu haka suka yi kwantai ya kaɗa su a nono ya sha ato. Tana cikin tunani ta ji sallaman yaran gidan an dawo daga Islamiyya. Hakan ya sa ta leƙo. Yaran Hajjar ne a gaba don su ne ƙananan yaran gidan. Dama su huɗu, manyan biyu maza sai mata 'yan shekaru bakwai bakwai, 'yan biyu Hassana da Husaina. Sai yaranta biyu maza, Aliyu da Bashir, da suke nan sa'o'in Farida, 15 years. Sai Sa'adatu da ta girma Yasmin da shekara ɗaya, ita she is 21. Dukkansu a natse suke ganin motan Baba a waje, an san yana gida. Gaba ɗayansu ɗakin Ammi suka yi don zuwa gaida Baba. Yana zaune a falo bayan ya yi wanka, don shi a ɗakin shi akwai bayi. Yana sanye da farar jallabiya suka shigo a tare dukan suka ce, "Baba, sannu da zuwa." Bin su yayi da kallo one by one kamar mai nazarin abu kafin ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillahi." Kafin a hankali ya ce, "Ku je Ammi ta raba muku yogurt ɗinku, sai a yi shirin sallah." A tare dukansu suka tattashi, karaf idanunsu ya sauka kan jelan gashin Sa'a da ya fito. Don kitson gaba ne a kanta babu wasa akan muryan shi ya ce, "Sa'adatu!" A ɗan daburce ta juyo ta ce, "Na'am Baba." Wani kalan mugun kallo ya mata ya ce, "Me gashin nan ke nufi da ya fito?" Da sauri ta kai hannunta tana mai da gashin, duk ta ruɗe, ta ce, "Wallahi Baba, ban san ya fito ba ne, ba zan ƙara ba." Mugun kallo ya mata ya ce, "Next time ki saka hula kafin ki ɗaura hijabi a kai. Gashi suturce shi." Nan da nan da sauri ta ce, "To Baba," ta faɗi a hankali. Fitowa daga wanka ta yi tana tafiya a hankali saboda yadda ta gaji don yau ta taku. Farida ta gani a ɗakinsa tana ƙoƙarin cire hijabin Islamiyya, ita kuma Sa'a ba ta ɗakin, tana ɗakin mamansu yaya kenan. Farida da ke kallon Yasmin ɗin ta ɗaga da ta ga gajiya ƙarara a kan fuskanta ta ce, "Anty Mimi, me kike kawo mana yau daga bakery ɗinku chef?" Wata doguwar riga Yasmin ta ciro daga drawer ɗakin ta saka, sannan ta jaye igiyan wankan daga jikinta ta shanya a kan ƙofar ɗakinsu. A hankali ta ce, "An jima zan baki, gashi nan a leda, yanzu mu yi sallah kafin Baba ya zo." Da sauri Farida ta ce, "Ni ba na yi." Gyaɗa mata kan Yasmin ta yi, ta ɗauki hijab ta saka, ta kabbara sallah. Sai da Baba ya fito ya sa dukkansu matan su je su yi sallah, sannan ya wuce ya tafi masallaci shi da yaran mazan gidan. Babban gida ne wanda iyayensu suka rasu suka bar musu bayan sun haife su su uku. Baffa wanda shine babba, mijin yaya, kuma kowa na gidan yaya ake ce ma matar shi. Dan ɗan kasuwa ne, Baffa yana sai da kayan hatsi a kasuwa. Yaya ce kaɗai matar shi ta haifa mai yara guda biyar maza, wanda uku sun yi aure suna aiki a garuruwa daban-daban. Abba kawai ya rage mai da Sa'adatu da ba su yi aure ba. Dukansu suna university. Sa'a na 200 level, shi kuma Abba yana 300 level. Sai Baba, shi ɗan sanda ne, yaran shi uku duka mata. Yasmin ce babba, sai Farida da kuma Nana. Sai ƙanin shi da ake ce ma Baba Ƙarami, mijin Hajja kenan. Yaran su ƙanana huɗu, maza biyu sai 'yan biyu Hassana da Husaina. Bayan sallar magariba ga baki ɗayansu mazan suka shigo gida. Dukka yaran zuwa suka yi gaida su banda Yasmin da tana sallar magriba ta ɓingire da bacci don ta yi bala'in gajiya. A natse Baba ya kalli Farida da ke zaune kusa da Ammi a kan tabarma ya ce, "Ina Yasmin?" Dan ita kaɗai ne ba ta tsakar gidan. A hankali Farida ta ce, "Ta yi bacci." Bai damu da abincin da aka kawo musu da za su fara ci ba, tashi ya a hankali ya kalli 'ya'yan shi ya ce, "Ina zuwa. Baffa, ku fara cin abinci." Idan da sabo kowa na gidan ya saba da yadda Baba yake da yaran gidan ma baki ɗaya. Ba wai nashi kaɗai ba. Gyaɗa mai kai kawai Baffa ya yi. Direct ɗakin yaran ya wuce wanda shine a tsakiyar ɗakin su, wanda yake nan ciki da falo da bayin wanka, da ɗakin Baffa shi ma ciki da falo da bayin wanka. Sai aka ma yara mata ɗakin su a wajen babban ɗaki guda ɗaya. Da sallama can ƙasa ya ɗaga labule ya shiga ɗakin, kwance ya ga Yasmin ɗin a ƙasa ta yi shane-shane tana bacci. Ga hijabin da ta yi sallah da shi a gefe, babu hula a kanta. Sai kitson kanta da ke nan all back da ya tsufa, amma gashin baƙi siɗik sai uban tsawo, tana shaƙan bacci. A hankali ya tsuguna a kanta, hannun shi ya kai ya ɗaura a saman kan goshinta.
Jin jikin ba zafi ya sa a hankali ya kai hannun shi ya bugi kafaɗarta ya ce, "Yasmin, Yasmin." Cikin bacci murya can ciki ta ce, "Baba." Ɗan shiru yana kallonta, sai kuma a hankali ya tashi. Gadon su ƙaton gaske don su uku ke kwana ɗakin. Wani zubin kuma Nana na zuwa ta ce ita wajen Anty Yasmin za ta kwana ba wajen Ammi ba, sai su zama su huɗu. Hijabinta da ke wajen Baba ya ɗauko ya kakkaɓe gadon, sannan ya dawo ya duƙa ya ɗaga ta a hankali ya ce, "Tashi ki hau gado." Cikin bacci ya ɗaga ta ta miƙe tsaye, tana ganin yadda take kasan ta bala'in gajiya dan har layi-layi take kamar za ta faɗi. Da taimakon shi ya sa ta a kan gadon tana lumshe idanu cike da bacci, sannan ya kashe wutan ɗakin da yake kunne ya wuce ya fito tsakar gida.